Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Barkanmu kuma da kasancewa a cikin wannan littafi mai suna Magajin Wilberforce. Kuna tare da ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad, mawallafin wannan littafi, wanda kuma nake karanto muku. Ba tare da ɓata lokaci ba, a karatu na baya mun tsaya inda wannan masallaci mai ban al'ajabi yake ta yawo yana kewaye duniya. Bayan tsawon lokaci masallacin ya bar sashen Ekwatora ya wuce zuwa doron ƙasashen ƙasa. A wannan ɓangare babu baƙar guguwa, garuruwa ne da ƙauyuka da kasuwanni. Ga dukkan alamu shi ma masallacin ya fi jin daɗin wannan ɓangare saboda waje ya samu ya zauna sama da shekaru 100 yana nazarin wannan ƙasashe da kuma mutanen da ke cikinsu. A duk wannan shekaru babu wani mahaluki guda ɗaya tak da ya ji kiran sallar da ke tashi daga wannan masallaci, balantana ma ya gan shi. Sannan kuma a duk wannan shekaru ƙofar wannan masallaci da tagoginsa a rufe suke ruf, amma kuma na ciki suna sane da duk abubuwan da ke faruwa a waje. Wata rana da tsakar dare kimanin ƙarfe 3 ƙofar masallacin ta buɗe, wata budurwa sanye da fararen kaya na haske da baƙin niƙab ta taka ta fito daga cikin masallacin. Ta sauko ƙasa cikin duniyar mutane inda ta bayyana a doron ƙasa na uku sashen arewa a cikin kasuwar wani ƙauye da ake kira da Kanyu. Wannan budurwa ta nemi wata rumfa ta kwanta a ciki. Kafin safiya kayan jikinta suka juye daga na haske zuwa irin na auduga ya gagu irin na alƙiblar wannan gari. Anan muka tsaya a wancan karatu, a yanzu kuma za mu ɗora. Da safiya 'yan kasuwa suka fito suka tadda ita, tunda kayan jikinta duka a yage suke kuma fuskarta ta kukkurje ta yi baƙi, duk wanda ya ganta zai yi tunanin almajira ce. Mai rumfar yana zuwa ya kore ta, amma maimakon ta tafi sai ta koma rumfar kusa da shi, shi ma ya ƙara korarta, amma sai ta matsa gaba. A haka sai da ta koma rumfar wata mata mai suna Fatima. Fatima tana aiki ne a wata ƙaramar makarantar Izza da ke maƙwabtaka da ƙauyen, amma duk ƙarshen sati takan kawo kaya kasuwar domin ta zo ta ɗan yi ciniki. A cikin wannan ƙauye Fatima take zaune da mijinta da kuma 'ya'yanta guda biyu, ɗaya mace ɗaya namiji. Kin ci abinci? Fatima ta tambayi wannan budurwa ganin yadda take a galabaice kamar za ta faɗi. Budurwar ta girgiza kai, a'a ban ci ba. Fatima ta yi tsam tana tunani, abincin kawai da ta kawo na ɗanta ne, ɗan kimanin shekara 6 wanda baya jure yunwa, kuma babu kuɗin da za ta iya siyan masa wani idan ta bayar da wannan abinci. Ɗan nata ɗan kimanin shekara 6 mai suna Ahmad yana jin mai ake cewa, ya gangaro daga cikin ɗakin ya kawo mata abincin nasa da kansa. Wannan budurwa ta karɓi abincin ta cinye, sannan ta juya ta tafi ba tare da ta ce ta gode ba. Washe gari da safe wannan budurwa ta ƙara dawowa ta ƙara cinyewa Ahmad abinci. Haka aka jera sati 4 ana yi. Kullum sai ta zo ta ce tana jin yunwa, kuma ko da Fatima ta hana sai Ahmad ya bata abincin nasa. A ƙarshe Fatima ta koma taho mata da abinci guda biyu, taho da na ɗanta ta kuma taho da na wannan mata. Su ba san wace ce ita ba, ita ma bata san waye su ba. Wata rana bayan wannan budurwa ta karɓi abinci ta tafi, sai wata budurwar mai irin shekarunta ta tare mata hanya. Ita wannan sabuwar budurwa tana riƙe da takobi a zare, babu alamun tsoro a fuskarta. Ta nuna almajirar ta ce, suna na Hidaya baƙar wuta, ina umartar ki da ki bayanin kanki kafin na sare miki kai. Almajirar ta haɗe gira, a fuskarta akwai alamu na mamaki da kuma haushi. Har ta buɗe baki za ta yi magana sai ta fasa kawai ta ɓace. Bata bayyana a ko'ina ba sai a bakin masallacin nan mai yawo a kan iska, wanda babu wanda yake ganinsa. Tana niyyar shigewa ciki ta rufe ƙofa sai Hidaya ta bayyana a gabanta. Kina zuwa wajen ƙanina da niyyar cuta, kina tunanin babu wanda zai gane ki? A duk faɗin duniya babu abin da yake ɓoyuwa ga idanuna. Me kike so a wajen ƙanina? Wannan ce damarki ta ƙarshe kafin na sare miki kai. Budurwar ta yi ajiyar zuciya ta amsa da cewa, wanda aka ziyarta da wanda suka yi ziyarar babu wanda ya san dalilin ziyarar. Doka ce ta zo daga mai masallaci, saboda haka na cikin masallacin ba su da iko banda su aiwatar da doka. Su ma wanda aka kai wa ziyara ba su da iko banda su yi biyayya. Ikon mai iko wanda ya kasa Kasa kaya, ai shi zai sa wa kayansa kuɗi. Hidaya ta yamutse fuska a fusace, ta dubi wannan budurwa ta ce, "Me kike son ki ce da wannan doguwar magana?" Abin da nake cewa shine, na sama suke mulkin na ƙasa, in ji wannan budurwa. Bayan tsawon lokaci ana kallon kallo babu wanda ya ce ufa, sai Hidaya ta numfasa ta ce, "Daga yau babu ruwanki da ƙanina, idan na ƙara ganinki zan sare miki kai, sai ki turo na saman su shigan miki. Ba ni da buƙatar dawowa domin tuni aikin gama ya gama. Abin da zai afku ya riga ya afku." Budurwar tana rufe bakinta da ita da masallacin suka fara ɓacewa. Hidaya ta fusata ta kai mata sara cikin tsananin zafin nama inda ta same ta a goshi kafin ta ƙarasa ɓacewa. Duk da wannan budurwa da masallacin sun ɓace, amma saran da Hidaya ta yi mata a goshi yana nan har zuwa wannan rana. Masallacin ya ci gaba da yawo akan iska shekaru 60 ana kiran sallah amma babu wanda ya ji. Wata rana a kan doron ƙasa na huɗu, wani saurayi ɗauke da ƙatotuwar takobi wadda wannan takobi ta fi shi tsayi. Yana cikin tafiya ya ji wannan kiran sallah. Saurayin yana da farar fata da gashi ruwan silba. A fuskarsa akwai alamu na kafiya da taurin kai irin na baƙaƙen muridan aljanu. A saman kafaɗarsa kuma ta dama akwai hankaka baƙi yana lilo abinsa. Suna na Banzar Shishiri, ina so na san mai ake cewa a wannan kiran sallah da kuke yi. Saurayin ya ɗaga murya a ƙoƙarinsa na san wanda suke cikin masallacin su ji abin da yake cewa. Tsawon lokaci babu wanda ya amsa. Daga bisani wannan budurwa mai taban Hidaya a goshi ta buɗe ƙofa ta leƙo ta taga ta ce, "Kira ne zuwa addinin gaskiya, za ka karɓa?" Bayan ya kalle ta ya ce, "Addinin gaskiya kuma?" Sannan ya juya wajen takobinsa ya ɗaga ta sama ya ce, "Addini na takobi, ita take rayawa kuma ita take kashewa." Budurwar ta girgiza kai cikin ɓacin rai ta ce, "Idan ba za ka karɓi addinin ba, me ya kawo ka?" "Ina neman ƙarfin izza wadda ta fi ta babban sarki Kuyo da Sa'ai. Bokana ya ce a cikin wannan masallacin ne kaɗai zan iya samun wannan izza." "Ka juya ka tafi, wannan izza ba taka ba ce," in ji budurwa. Yanzu ya fashe da dariya ya dube ta ya ce, "Kina gaya min cewa akwai izzar amma ba za ku bani ba. Lallai ni mai dawwammamen sara sai na samu wannan izza ko ta wani hali, ko kuna so ko ba kwa so." Bayan tsawon lokaci ana kallon kallo tsakaninsu, wannan budurwa ta canza shawara ta buɗe masa ƙofa. A lokaci na farko bayan ya faɗa cikin wannan masallaci babu alamun tsoro a ransa ko kuma wata fargaba. Babu wanda ya san mai bayan ya aikata a cikin wannan masallaci, amma bayan shekaru 40 masallacin ya fito da shi ya ajiye shi. Bayan ya ci gaba da tafiyarsa. Zamani bayan zamani sai da zamani 10 suka shuɗe sannan wannan masallaci ya iso sashen Equatorial cikin kurkukun bango. Ya nemi gefen wani tsibiri ya tsaya ya ci gaba da kiran sallah ko wani zai ji. Bayan shekaru 500 wannan masallaci yana jira a wannan tsibiri sai Ahmad da Nostalgia suka iso kan wannan tsibiri. Kwana ɗaya da iso wasu ƙofar masallacin ta buɗe a hankali inda doguwa taliya a Hausa da kuma gajeren kunkuru dab da ƙasa suka fito. An yi wa rigar doguwa taliya a Hausa kwalliya da wasu fulawowi ruwan hoda. A kallo na farko ba lallai ka lura ba, amma idan ka nutsu za ka ga akwai 'yan ƙananan rubutu na ɗalasimai a kai. Shi ma gajere kunkuru dab da ƙasa yana da irin wannan zanen a cikin rigarsa. Kayansu na fata ne amma kuma an je mai fata an gyara ta tana haske kamar na alharini. Suna ɗauke da farin ƙyalle dogo wanda shi ma yake da irin wannan zane-zane. Gajere kunkuru ya naɗa nasa ƙyallen kamar rawani, inda ita kuma doguwa taliya a Hausa ta naɗa nata kamar ɗankwali. Bayan ɗan nazari Ahmad ya gano wannan shiga tasu ta yi kama da shigar malaman wani tsohon addini da ya taɓa ji a cikin littattafan da ya karanta. Ko me sunan wannan addini? Ahmad ya riga ya manta. Ahmad ya numfasa ya dube su ya ce, "Ku yi bayanin kanku." Kunkuru zai fara magana kenan sai wani haske mai kashe ido ya bayyana a bayansa. Ahmad ya ja da baya kai hannu kan mariƙin takobin. Nostalgia ita ma ta gyara tsayawa domin shirin ko ta kwana. Sannan a hankali hasken ya ragu inda ya juye zuwa sifar wata mata tsohuwa mai yawan furfura. Tana riƙe da sanda wanda aka zane jikinsa da ɗalasimai, fuskarta babu alamun tsufa da yawa a ciki, musamman idan ka kwatanta da yawan furfurar da ke kanta.
Wani ma sai ya ce furfurar ba ta bace. Sai dai kuma akwai ƙatoton tabo a goshinta wanda kana kallon ta za ka gan shi. A lissafin Ahmad, wannan mata za ta kai shekaru 55 zuwa 60. Irin mutanen nan ne da suke fara furfura tun suna ƙananu. Abu guda da ya sa Ahmad ya gane cewa wannan mata suna da alaƙa da su Kunkuru shine ita ma tana ɗauke da irin farin ƙyallensu wanda ta ɗaura kamar ɗankwali a kanta. Hatta zanen ɗalasiman da ke kai iri ɗaya ne sak. Ahmad ya yi ƙoƙarin karanta izzar wannan mata, amma ina, babu komai na izza a jikinta, kai ka ce mutum ce gama gari. Amma a zahiri Ahmad ya san abin ba haka yake ba, kawai ƙarfinsa ne bai kai ya iya ganin izzarta ba. Kunkuru da Taliya suka zube a ƙasa suka kai gaisuwa, "Barka da zuwa Maulaya Furfura farar ƙasa mai yashi." Kalmar Maulaya mataki ne na girma a addinin wannan mutane. Dattijuwar ta dubi Ahmad ta ce, "Ina yi muku sallama irin ta addinin Islama, ni ce Furfura farar ƙasa mai yashi, shugabar wannan masallaci mai tafiya. Barkanku da zuwa kan wannan tsibiri." Kai, Furfura farar ƙasa mai yashi? Wannan wani irin suna ne? Ahmad ya cika da mamaki a ransa. Amma bai faɗa a fili ba, balantana ta ce ya raina musu al'ada. Babban abin da ya ɗaure masa kai shine yadda bai ji zuwanta ba. Idan da sara ta kawo masa, da sai ta fille masa kai sannan zai ankara da zuwan nata. Lamarin da ya sa nan take gumi ya keto masa ta ƙasar rigarsa. "Sannin ki farar ƙasa mai yashi," in ji Ahmad. "Na ji kin ce barkanmu da zuwa, kamar dama kina jiran zuwanmu." Farar ƙasa ta gyaɗa kafaɗa ta ce, "Tun a farkon lokaci aka rubuta a sama cewa za ka zo wannan guri. Kuma tuni muka shirya zuwanka, muna maka barka da zuwa kamar yadda muka yi barka da zuwan mutum biyu da suka gabace ka." Tana rufe baki ta tafa hannayenta, inda dukkan tsibirin ya yi girgiza, sannan wani koren haske ya gauraye wajen. Hasken yana ɗaukewa, wani ƙaton masallaci mai doguwar toluwa ya bayyana a kan tsibirin. Ahmad da Nostalgia suka ja da baya cikin mamaki da buɗe baki. Gari guda ne a gabansu da mutane manya da yara suna yawo a ciki, amma ko kaɗan ba su ji su ba. Idan da wannan mutane sun so su halaka su, da tuni suna lahira. Bayan ɗau lokaci babu wanda a cikinsu ya ce ufan, sai Maulaya Furfura ta nuni zuwa masallacin ta ce, "Mu ƙarasa ciki yadda za mu samu mu tattauna a nitse." Kafin ta rufe baki kawai sai ya ji ƙafafunsa sun fara tafiya da kansu suna binta. Fasaha kamalar ruhi. Ahmad ya ƙaddamar da izzarsa, ya jawo kansa baya kuma hana ƙafafunsa binta ta ƙarfin tsiya. Amma Nostalgia tuni ta fara binta, saboda haka ya sauri ya janyo ta baya. "Babu inda za mu je ba tare da kin gaya mana abin da ke faruwa ba. Ki gaya min ya aka yi kika san za mu zo. Me kike so a wajenmu? Kuma wannan wani gari ne akan iska?" Maulaya Furfura ta yi murmushi ta nuna garin ta ce, "Wannan masallaci na ne. Wani yanki ne daga tsohuwar duniya da ta gabata. Masallaci na yawo yake a ban ƙasa. Amma tsawon lokaci muna nan muna jiran ku da kai da ragowar mutum biyun nan da na gaya maka sun zo kafin ka." Har da numfasa ya ce, "Su waye mutum biyun nan ne, kuma me alaƙa ta da su?" Maulaya Furfura ta numfasa ta ce, "Ba ni da hurumin gaya maka su, amma ka biyo ni idan kana so ka ji abin da zan ci." Tana rufe baki ta juya za ta tafi, amma Ahmad ya hanzari ya ce, "Har yanzu ban yarda da ke ba, kuma in dai kina so mu biyo ki sai kin bani wani tabbataccen abu." Maulaya Furfura ta waiwayo a hankali, da kamar ba za ta ce komai ba, amma daga bisani ta ce, "Kana shekara 6 na zo ƙauyenku. A kullum yana zuwa rumfar cinikin mahaifiyarka na karɓi abinci, daga baya na daina zuwa kwatsam. Ko za ka iya tunawa?" Bayan ɗan gajeren tunani, Ahmad ya tunano ta. Lallai akwai wata budurwa wadda take zuwa rumfar tana karɓar abinci a matsayin almajira shekaru da dama da suka gabata. Zai yi wuya ya manta ta saboda yawan lokutan da ta karɓar masa abinci ta cinye ba tare da ta ce ta gode ba. Kuma wannan lokacin Ahmad yana wannan rashin lafiyar, saboda haka baya iya jure yunwa. Amma kuma wadda ya sani ba ta da furfura kuma ba ta da tabo a goshi, duk da mutane suna canzawa. Ahmad ya lissafa ya ga amfanin da zai iya fitowa daga wannan tattaunawa ya fi sharri. Saboda haka nan take ya ja hannun Nostalgia suka bi bayan furfura. Suna shiga masallacin, duniyar da suka bari a baya ta ɓace ɓat, yanayin hasken da ke sararin samaniya ya canza ya koma kore shar, Sannan korayen rana manya guda biyu suka bayyana a sama suna juyawa. Nan take Ahmad ya san cewa ya bar duniyar mutane. Hatta ƙasar da yake takawa koriya ce shar, babu wani launi a kanta banda kore. Gine-ginen da ke gabansu koraye ne fatau, kowane gini a zagaye yake da korayen bishiyu. Babu abin da ya faɗo wa Ahmad sai koriyar duniyar da ya taɓa ratsawa tun lokacin da ya baro gida a shekarun baya da suka gabata. Maulaya Furfura ta kira wasu ɗalasimai a ƙasa-ƙasa. Nan take filin da ke gabansu ya kaɗa ya juya ya yamutse kamar wanda ake tuƙa tuwo. A daidai wajen ƙofar Echigan ta bayyana, Furfura ta shige gaba sannan ta yi musu nuni da sto. Ahmad ya yi tunani ya ga cewa tun da ya riga ya shigo, tsaye-tsaye ba shi da amfani. Idan mutanen na da buƙatar cutar da shi, da tuni sun yi. Da shi da Nostalgia suka shige cikin ƙofar. Suna shiga ƙofar ta ɗauke su ta kai su can tsakiyar masallacin cikin wani tafkeken fili. Ƙasar wajen an shimfiɗe ta da koren dinari kuma an yi mata kwalliya da bezar koriyar zakanya. Akwai ƙanshi na almiski da ke tashi yana dukan hancinsu daga can nesa. Kana iya hangen toluwan masallaci da ginin masallaci a ƙasa. Wanda hakan ya nuna musu cewa tun da suka shigo a masallaci suke, sai dai kuma gagarumin masallaci ne wanda girmansa ba zai misaltu ba. Hasali ma ya fi girma ta ciki akan ta waje. Akwai mutane da dama da ke giftawa, kowa yana harkokinsa. Ga gine-gine na makarantu can daga nesa ana hange. Wajen ya fi kama da gari akan masallaci. Yawancin mutane da suke giftawa suna risinawa su miƙa gaisuwa zuwa Maulaya Furfura kafin su wuce. Maulaya Furfura ta sallami Kunkuru da Taliya a Hausa, sannan ta ja su Ahmad zuwa wani ɗan ƙaramin gini da ke ƙuryar gabas a cikin masallacin. Wani abin mamaki shine ga rana a sama da leliya har guda biyu, amma hasken ranar baya ƙarasawa jikin wannan gini, duk da kuwa babu bishiya ko wani abu da zai tokare hasken. Akwai koriyar gansa kuka ta bi ta jikin ginin ta rufe shi ruf, kai ka ce an shekara maitan ba a taɓa wajen ba. Furfura ta nuna ɗakin ta ce, "Kai kaɗai za ka iya shiga ciki, matarka a waje za ta tsaya." Ahmad ya kalle ta a hasale ya ce, "Wai kina tunanin zan danna kai ciki kawai ba tare da sanin me a ciki ba?" Furfura ta girgiza kai a natse ta ce, "Idan muna son cutar da kai da tuni mun yi tun kana ɗan yaro. Wannan ita ce dama ta ƙarshe da kake da ita ka gano bayani akan kurkukun lokaci. Ka san bayani akan ruhin da aka ara maka. Mutum biyu da aka ara muku ruhi tare sun rigaye ka, amma ba za mu takura ka ba, ko ka shiga ko ka juya duk ɗaya ne a wajenmu. Mu dai mun cika aiki wanda shi ne dama abin da aka bamu. Ni kaina ba ni da masaniya akan haƙiƙanin abin da na ciki zai gaya maka, amma tabbas na san za ka fito a raye ba tare da an cutar da gashin kanka ba." Ahmad da Nostalgia suka ja gefe suka yi shawara kafin daga bisani Ahmad ya dawo ya taka ƙafa kai tsaye ya shiga cikin wannan ɗaki. Yana takawa kusa da ginin ƙofa ta bayyana a gabansa kamar dama shi ake jira ya ƙaraso. Yana shiga wani koren haske ya dalle masa ido. Bayan ya lafa sai ya tsinci kansa yana lilo a kan iska, wani ikon izza na musamman wanda ya keta kamalar ruhi ya ƙanƙame jikinsa yadda ko motsi baya iya yi. Ya yi ƙoƙarin mayar da jikinsa walƙiya amma ya ji gaba ɗaya izzarsa ta ɗauke baki ɗaya, ko ɗan yatsa baya iya motsawa. A kewaye da shi filin ɗaki ne kawai, babu kowa a ciki sai shi kaɗai. Yana cikin kai komo a ransa ya ji murya a kunnensa, "A sannu da zuwa ɓarin ruhina." Akwai yanayi na murna a cikin wannan murya. Ahmad ya dudduba amma bai ga mai maganar ba. Al'amarin shi ne bai ma ji sanda aka yi maganar ba. Abin da bai sani ba shi ne saka masa maganar kawai aka yi a cikin ƙwaƙwalwarsa ba tare da an furta ta ba. Wani saurayi ya fito daga jikin bangon ɗakin kamar yadda ake tsamo ƙosai a cikin mai. Yana fitowa bangon ya koma ya haɗe kamar dama ba abin da ya same shi. Kamannin saurayin daidai suke da ɗan saurayi wanda Ahmad ya gani a cikin ruhinsa lokacin da ya ƙaddamar da fasahar miyurarsa. Sai dai a fuskarsa babu alamu na cewa ya taɓa ganin Ahmad kwata-kwata. Kai a fuskarsa babu komai, babu murmushi, babu ɓacin rai, kuma babu farin ciki. Kawai dai gashi nan kamar gunki yana tsaye, kai ka ce ba mutum ba ne. Ya dubi Ahmad kallon farko ya buɗe baki ya ce, "Sunana Tariful Factor."
Muryarsa ma haka take, babu komai a cikinta, kamar muryar robot. Ahmad ya ƙifta ido tare da buɗe kunnuwa, yana kyautata zaton bai ji daidai ba. Kai ne Terrible Factor? Ahmad ya tambaya cikin mamaki da al'ajabi. Maimakon wannan saurayi wanda ya kira kansa da Terrible Factor ya bashi amsa, sai ya wuce ya ci gaba da bayani yana mai cewa, a ranar da zan buɗe kurkukun lokaci, a ranar zan karɓi ruhina. Kana ɗaya daga cikin mutum uku da suka karɓi ruhina suka yi amfani da shi. Ina zare ruhina za ku mutu har abada. Amma masallaci ya yanke shawarar raya ɗaya daga cikinku, saboda haka mutum ɗaya kaɗai a cikinku zai rayu bayan na karɓi ruhina. To anan za mu dasa aya a cikin wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad na wallafa kuma nake kawo muku. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada da manta danna mana subscribe idan ba ba, kuma danna like na wannan bidiyo. In kuna da fatan alheri ko wani comment, a yi shi a ƙasa. Bisalam.